Tambayoyi idan akwai. Ina son tambaya saboda yana magana da laluran mutum kai tsaye, laluransa na yau da jiya kai tsaye. Karatun ma yana da muhimmanci, amma kila wani karatun ma mutum zai rayu har ya koma zuwa ga Allah bai buƙaci aikata wannan karatun, musamman abubuwa da yawa da muke karantawa a fiqh. Mutum zai rayu har ya koma ga Allah bai buƙaci wannan karatun ba. Har a cikin matsalolin sallah suna nan matsaloli ɗaruruwa ko dubbai wanda ɗan adam ba zai taɓa buƙatansu ba. Amma idan tambaya ne to zai zama abin da ya shafi mutum na rana. To kuma na yi alkawarin magana akan forex amma ba a tuna mun ba, saboda haka shi ma a ƙara bi na bashi in Allah yadda zuwa ranar Alhamis, har in tambayoyi ga masanan abin sosai na fahimta kafin magana mai faɗi a kai. Na'am.
Matsalan bayan an binne mamaci, kamar a cikin Ahkamul Jana'iz ya kawo cewa min ha khalaqnakum wa minha wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukra, da ake magana cewa wannan magana ba ta da asali idan za a tura ƙasa a sa ƙasa akan mamaci bayan an binne shi.
Ni ba zan shiga cikin wannan ba, kayi kuskure. Da kayi mun tambaya mutlak kawai da na amsa, amma tunda ka ambaci babban malami mai girma ƙwarai, akalla a wajen shari'a mai girma na al'umma, mai kake so in yi? In ce ƙarya yake yi ko in ce a'a kuskure yayi, zai zama dalilin saɓani. Nan gaba in za ka yi mun tambaya kawai ka tambaye ni kan abu kaza, ba sai ka jingina shi da wani babban malami mai girma wajen al'umma ba. Na'am.
Assalamu alaikum. Malam, akwai wani lokaci ne in ya kai za a yi haƙuri ba za a kai mamaci ba sai da next day? Akwai wani lokaci haka in dare ya yi?
A'a, wato sallan janaza, ko da yake wasu suna ganin cewa lokutan da aka hana yin sallah ana jinkirta sallah a wannan lokacin.
Na'am.
Akwai wasu suna ganin lokutan da aka hana sallah, akwai lokutan da ba a sallah ba, akwai lokutan da makruhi ne yin sallah, akwai lokutan da karaha ce mai tsanani har ta zama kaman haram.
Na'am.
Daidai lokacin da rana ke fitowa da daidai lokacin da take faɗawa, ko ba a yin sallah.
Na'am.
To wajen malamai da dama, har daga malaman Malikiya ma, sun tafi akan cewa a lokutan karaha ɗin nan ba a sallah, amma rashin sallah daban, rashin kai mamaci daban. Za a kai mamaci a kowane lokaci, amma sallah ne, yin sallan ne waɗanda suke ganin sallan janaza sallah ce, wasu kuma suna ganin ba sallah ba ne. Shi yasa aka ce mata salatul janazati, wato bata zama sallah ba sai da aka jingina janaza zuwa gare ta. Ina fatan an fahimta. Inda sallah ce da ba za a kira ta, da za a kira ta sallah mutlakan kawai. Kamar yanzu misali ka ce khinzirul ma'i, khinzirul ma'i, ai kaga an ce alkhanzir ɗin ruwa, amma wannan yana nufin cewa shi haramtacce ne saboda an sa mashi sunan khinzir? Kaga ba haramtacce ba ne, za a iya ci, amma kuma sunan shi khinzir, amma tunda aka jingina shi da alma'i sai bambanta shi da alkhinzir. To haka ita ma salatul janazati, tunda aka jingita da janaza sai ta zama ba sallah. To matsalan saɓani, shin sallah ce ita ko ba sallah ba? Allahu a'lam. Na'am. Akramakallah. Na sallah, tahiyya ta sallah ko?
Tahiyya ta sallah.
Eh.
So wanda da yawa mukan tun muna yara mukan ji an ce ita attahiyatu lillahi, kamar ita ce manzon Allah lokacin da ya je mi'raji suka yi magana da Allah subhanahu wa ta'ala.
Irin kirarin da ya riƙa yi.
So da yawa kuma ba mu san ainihi fasarar tahiyya din ba. So ina son mana a taimaka ya mana bayani da kuma ainihi fasarar tahiyya domin mu ƙaru. Salamu alaikum.
Wallahi gaisuwa ne kawai da girmamawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Gaisuwa ya tabbata da Allah, as-salawatu zakiyatu ko az-zakiyatu lillahi, tsarkakan kalmomi sun tabbata su ma ga Allah, at-tayyibatu salawat, wato sallola, addu'o'a wanda suke daɗaɗa duk sun tabbata. Wato nau'i ne na kirari ga Allah subhanahu wa ta'ala, kirari ne kawai. Gaisuwa ya tabbata da Allah, tsarkaka duka, duk abin da suke tsarkaka kuma na sifofi da sunaye sun tabbata ga Allah, daɗaɗan addu'o'i da tsarkakakkun addu'o'i sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Na'am, assalamu alaikum. Allah, tambaya ta ita ce game da sallah. So da yawa wani lokacin, ko in ce mafi yawancin lokaci, sai in ga wasu Sahun gaba haka idan ina baya, ba za yawanci ba sa jira liman sai ya yi ruku'i ko kuma ya yi sujada. Wasu suna rigan shi, wasu ma kamin, wasu kuma suna zuwa tare da shi. So ban san ya yanayin hukuncin sallar su zai kasance ba.
Wato yana tambaya akan mutane wasu suna riga liman wajen yin ruku'u ko sujada, wasu kuma suna yi tare da liman. A laifi ne, haramun ne yin ruku'u ko sujada kafin liman. Laifi ne, saboda innama ju'ila al-imamu li yutamma bihi. Amma baya nufin sallah ta ɓaci. Idan mutum ya yi ɗin, to abin da ya wajaba gare shi ne ya dawwama a wannan yanayin. Sai dai idan ya san cewa in ya ɗago zai riski liman a halin da liman ɗin yake. To in ruku'u ne ya yi, ya riga ya yi ruku'u kafin liman, sai ya ga liman bayan ya idar da karatu ya ɗan jinkirta ashe kaɗan bai je ruku'un ba. To in ya ɗago ya tabbatar zai riski liman, to gara ya ɗago ya riski liman a ƙaulin wasu. Wasu kuma suka ce a'a, ya dawwama san saboda kada ya ruku'u biyu. To amma dai ƙauli mafi rinjaye, in ya san in ya ɗago zai riski liman zai ɗago, amma in ba haka ba zai zauna a yanda yake ɗin, amma abin da ya aikata haramun ne. Amma ba zai ɓata sallah ba. Abin da zai ɓata sallah kawai shine da zai yi sallama kafin liman ko ya shiga sallan kafin liman. Amma musamman sallama ɗin dai shine za a iya cewa da ijma'an, da zai shiga sallama kafin liman, da zai yi sallama kafin liman, to wannan. Amma sauran abubuwa laifi ne, amma ba za a ce sun ɓata sallah ba. Yi tare da liman kuma ba a so ba, ba a so ba, amma dai ba bai kai wancan zama laifi ba. Ina fatan an fahimta. Abin da aka fi so shine a jira liman yayi, saboda fa idza raka'a farka'u, fa idza sajada fasjudu, fa idza raka'a wa idza raka'a fa idza raka'a farka'u, wa idza sajada fasjudu, wa idza salla menene qa'iman fasallu qiyaman, ko wa idza salla jalisan fasallu julusan ajma'un. Ko da yake shi wannan wa idza salla jalisan ɗin nan a aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ƙarshen rayuwansa ya share wannan hukuncin. Saboda haka shi ko da liman na zaune a babin lalura, idan kai zaka iya tsayuwa, wajibin ka shine ka tsaya. Kamar da yadda muka san hadisin sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar.
Assalamu alaikum malam. Mutum ne ya zo yana sallah raka'an
Bana ji fa wannan abin kawai yana taimakawa masu recording ne, amma ni bana ji sai an ɗaga murya.
Okay. Raka'an ƙarshe ta tahiyya.
Na'am?
Raka'an ƙarshe ta tahiyya, mutum ya yi tahiyya sai bai sallame ba, sai ya shiga addu'o'i. Sai can yana cikin addu'o'i har ya ɗaga hannu zai amin, sai tuna bai assalamu alaikum ba. Sai sallama, ya sallan take malam?
Sallarsa ta yi. Mutum ne yake sallah sai ya dinga addu'a bayan ya gama tahiya. To dama kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce summa liyatakhayyar min ad-du'a ya ajabahu ilayhi. So ba laifi ba ne bayan ka'idar ka ci gaba da addu'o'i da addu'o'in da Allah subhanahu wataala ya sanar da kai. A wannan ba komai, ba komai, ba komai. Illa dai da yake a babin kuskure ne ya daga hannu sai ya mayar da hannayen nashi. A ba za a ce ƙari ne da zai jawo a sujada ba ko wani abu ba. Babu komai, illa dai sai ya sallama lokacin da ya tuna din. Allah ya karɓa. Ai wato tsananin ma istigraki cikin addu'a ne ma har ya shagala ma da muna fatan ya zama sahul fillahi ne. Allah ya karɓa, Allah ya karɓa. Kuma ka san a wajen wasu malamai ma shi sallama ma ba dole ba ne, amma dai wannan kauli ne mai rauni. Su a wajen su duk abin da zai nuna an fita daga sallah yayi kawai, malaman Hanafiya. Na'am.
Assalamu alaikum. Kana kalla tambaya maganan da aka yi wajen in an je ana iya a je wajen annabi a nemi gafara. To wasu suna kawo su ce kissan kaman bai inganta ba. To ayan da ke wurin bata isa hujja ba ga kan wannan abin neman gafara din.
Wace kissa? Ai ban san wace kissa kake magana.
Na Utubi wanda ya zo.
Oh eh, gaskiya ne. Kissan bai bata, akwai rauni a cikin kissan. To amma dai ai ba dama kawai ita fassara ce, cikin ƙoƙarin fassara ne na malamai suke kawo wannan kissa din. So ba wani ingancin ta da rashin ingancin ta ba muhimmi. Kuma ka san shi matsalan inganci ba matsalan isnadi ne.
Kuma abu ne kamar yadda ka sani, ba wai ya faru zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cikin tarihi ne. So ba abu ne da ya kamata a damu da shi haka ba. Na.
Akramakallah, mutum ne yake bin limami sallah. Suka zo raka a ƙarshe yana suna tayya. To by mistake sai ya riga liman sallama. Amma ta ɓangare ɗaya da ya dawo zai koma hannun hagu sai tarar da sai gane ashe liman bai yi sallama ba tukuna. Sai ya dakata sai da liman ya yi sallama, sannan shi ma ya nasa ya abana. Ya sallarsa take?
To, ka'ida dai malamai sun ce wanda ya riga liman sallama ba shi da sallah.
Amma ɓangare ɗaya kawai ya tukuna.
Ai dama sallama ma guda ɗaya ce. Ita ɗaya sallamar ma ba rukunin sallama ba ne. Kawai baka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma ce yayi sannan kuma ya sallama a hagunsa in akwai mutum a hagun ba. Shi wannan ba dole ba ne. So sallama ita ce wannan sallama guda ɗayan ta farko.
Okay. So ba shi da sallah.
Gaskiya dai ya kamata ya sake sallah.
To shi kenan. Allah ya saka da alheri.
Amin ya rabbi. Na.
Assalamu alaikum ta malam. Ni addu'a ce nake so a yi min da Allah.
Bana ji.
Fasara addu'a ce nake so wannan ta bayan kiran sallah. Ta ce nake so in ji.
Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma was salati al-qa'ima ati sayyidana Muhammadan al-wasilata wal fadilata wad darajata ar-rafi'a وابعثه اللهم مقاما وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته انك لا تخلف الميعاد.
Yawwa, eh, ta akwai masallaci. Na'am. Alhamdulillah, eh.
Kake son fassaran shi?
Fassara shi nake so.
To shikenan ka bayar. Kawai addu'a ne shi ma. Ya Allah ubangijin wannan.
Akwai inda yake kiran sallah sai limamin ya ce baya son addu'a idan ya gama kiran sallah.
Oh, irin wannan addu'a to ai dama ba a yi a bayyane. Dama ba a yi a bayyane.
Ina ga speaker yake.
Eh, ba za ka yi a speaker ba. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce shine idan ka ji mai kiran sallah yana kiran sallah, ka faɗi irin abin da yake faɗi, sannan bayan ka gama ka yi masa addu'a, sannan ka tambayar mun Allah wasila. Wata daraja ce a wajen Allah wanda ba wanda yake cancantanta sai wani bawa guda ɗaya. Ina fatan in zama ni ne wannan bawan. Ina fatan an fahimta. Saboda haka ba yana nufin cewa ka yi shi a bayyane. Abin da ya sa limamin ka ya hana ka yi a bayyane dan kar mutane su ɗauka sashin kiran sallah ne, sai har wasu su ɗauka in ba a yi shi ba kamar ba a gama kiran sallah ba. Ana nan ana nan, ka san illan ƙari kenan a cikin addini. Ana nan ana nan sai wasu su ɗauka kamar in ba a wannan ma ba a kira sallan ba, kamar kiran sallan ta zama ta taƙaitu, na ƙastacciya ce. Saboda haka ba za a yi ba. Kuma wanda ma dai Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni yayi shine wanda ya ji kiran sallah. Ko da yake shi ma mai kiran sallan an so yayi din ba laifi ba ne, amma dai asalin umarnin ga wanda ya ji ne. Sannan kuma ba a ce ka yi shi a bayyane ko ka yi shi yanda kake kiran sallah ba. Kiran sallah ibada ce, sha'ira ce wadda take har kaifiyanta addini ya koyar, har ya za mutum zai yi da fuskan shi lokacin da yake kira, jujjuya kansa. Ko da yake wasu na ganin cewa wannan kawai an faɗi ne saboda lokacin ba da loudspeaker ake kira ba, saboda dan ya zama ana jiyar da kowane sashi. Wallahu a'lam. Na'am, alaikum salam.
Magana ta niyya wurin yin sallah.
Maganar mene?
Niyya.
Niyya?
Eh, niyya. Ya inganta cewa ko ya halarta lokacin da kai alwala, ka je kana alwala, in ka je da niyyan sallan zuhur, in ka zo ka tsaya bayan liman, ba sai ka sake wani sabon niyya ba, wannan niyyan da ka taso na alwala da shi.
To, na gane ka. Wato ita niyya sharaɗinta ta haɗu da shiga sallah, shine kamar a ce takbiratul ihram. To amma shin sharaɗinta ne a ambace ta? Wato abin da ake nufi sharaɗinta ta haɗu da shiga sallah, lokacin da za ka yi takbiratul ihrami ka yi da niyyan wannan sallah. Ina fatan ka fahimta. Ba ka manta ka zama sharidun cewa ka sha'afa wace sallah za ka yi ma, sai bayan ka yi takbiratul ihram ka fara karatun Fatiha sannan shi, oh, azhar ce, to na yi niyyan azhar. A'a. Ko ai dama na yi niyya tun wajen alula azhar. A'a. Dole lokacin da kake takbiratul ihrami kana yi da niyyan su zama suna haɗe lokaci ɗaya.
Ina fatan an fahimta. Da niyyan wannan sallan, amma shi lafazin niyya ɗin ba dole ba ne, ba sai ka ambata da baki ba. Shi asalin wajen niyya zuciya ne, ba sharaɗi ne faɗin. Kawai dai wasu sashin malamai masu girma sun so a haɗa niyyan da ambatawa ɗin saboda ya zama abin da ya fi ƙarfi wajen tabbatar da niyya ɗin. Amma da misali a zuciyanka niyyan sallan azahar kake yi, amma bakinka ya ambaci asuba, bai canza niyya ba, niyya tana nan a niyyan sallan azahar. So dama an niyyatu mahallu halqal. An fahimce ni? Saboda haka wancan masu ganin in kai niyya tun wajen alola in ka zo sallah, wato ba su fahimci mas'alan, sun raba mas'ala biyu ne. Ita mas'alan niyya abin da ake nufi wato ta zama ta yi iktirani, wannan fatawan jamhurin malaman fiqh kenan, ta yi iktirani da sallan takbiratul ihrami, watan a lokacin ya zama zuciyanka ya kudurta wannan sallan da za ka yi ɗin, ba sai ka ambace ta da baki ba. Wasu kuma suna ganin a'a, tun da ka taso da gida da niyyan wannan sallan, to ai shikenan dama, saboda fa innahu fi salati ma dama ya amidu ilaiha, saboda haka ai shikenan dama ka riga ka yi niyyan wannan sallan, da haka in ka zo ko baka ƙara tuna niyyan a lokacin da za ka yi takbiratul ihrami, watan baka jaddada ta a zuciya ba, ai dama cikin sallan kake. Amma dai wannan kauli ne mai rauni. Asali dai shine wancan lokacin da zaka shiga sallah ya zama shine mahallin niyya, kamar yadda za ga malaman fiqh suna maimaita maka in suka ce niyya a cikin farillan sallah, zai ce maka mahalluha inda takbiratul ihram. Na'am, akram kallah. Wa alaikum salam.
Alan bashi.
Eh, a cikin ayyukan ibada akwai wanda aka muhimmanta faɗin niyya, shine aikin hajji. Aikin hajji an muhimmanta a faɗin niyya, shi zaka ji labbaika hajjan, labbaika hajjan wa umratan. Ya tambaya ce a cikin ayyukan ibada akwai wanda aka sharɗanta faɗin niyya, to shine wannan. Ina fatan an fahimta. Wallahu alam. Eh to shi kadai ya zo min a ƙwaƙwalwa, ban tuna wani ba ban da shi. Na? Ai to duk ɗaya ne, hajji da umra da abu ɗaya ne ai. Da abu ɗaya ne. Na san ya fahimci ina nufin hadda umra, ko ba haka ba? Na. Sai dai ƙari akan maganan ka, akwai ibadun da ba su buƙaci niyya ba. Wato ba ana nufin niyyan baki ba, niyya har a aikace, har a zuciya ɗin ba su buƙata, ba sharaɗi ba ne a cikinsu. Wato baya da ƙarfi ƙwarai. Akwai ibadun da dole sai da niyya. To a nan ne ake saɓani tsakanin malamai, sai su ce maka duk ibada wacce take ma'aqulatul ma'ana ne, wato da ganinta an san abin da ake nufi da ita, kamar ka ce sadaka baya buƙatar niyya, dan abu ne amfanin mabuƙaci da sauransu. So ba sharaɗi ne sai ka yi niyya wajen yi ba, dan abu ne wanda an san ma'anan abin da yasa za a yi shi ko. Amma duk ibadan da gairu ma'aqulatil ma'ana ne, watan suna kiran su at-ta'abbud, watan ibadan da mahdu ibada ne, ba za ka iya cewa ga abin da yasa shari'a ta shar'anta a yi a haka ba, kaman temama. Temama to shi dole sai da niyya, saboda in ba haka ba kawai wasa da ƙasa mutum yayi. Ina fatan mun fahimta. To malamai suna muhimmanta niyya a duk ibadan da ba a san ma'ananta ba, kuma suna wato sakwa-sakwa. Shi yasa a cikin ibadu wanda ba a san ma'anansu ba, ai ba kaman hajji in ka lura, ka hada da umra din, ka je ka kewaye wannan ɗakin, ka je ka fito nan, ka je can, ka fito nan, ka je can, kawai kana yi dan manzon Allah ya yi, khuzu anni manasikakum. Amma yaya a hankalci dan me nake wannan abin? Misali in zaka tambaye kanka, ba amsa illa dan Allah ya ce ayi, dan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi. Ina fatan mun fahimta. To yana cikin kila dalilan da yasa niyya ya zama an jaddada muhimmancinsa a ciki, wallahu alam. Na'am. Shine tambayan da wani dan uwa yayi. Da yake baya bai daga murya. Shine ita ce to a wajen malaman jamhurin malaman fiqh bai yi ba, musamman malaman malikiya. Sai ka zo wajen takbiratul ihram ka haɗa niyyan da lokacin takbiratul ihram ne, amma ba sharaɗi ne ka ambata da baki ba, zuciyanka dai ya zama yayi niyyan wannan sallan a lokacin da zaka yi takbiratul ihram ɗin, amma ba sai ka furta ba.
Na'am, akramakallah.
Assalamu alaikum.
Za a kira sallah bayan ka sai mu haƙura. Na ce daga kai sai mu haƙura. Oh, to shikenan, bayan shi sai malam sai mu haƙura.
Ba a sallah lokacin da rana ta zo faɗuwa.
Eh.
Sai lalura ta kama kai bacci masalar asar. Sai dab da rana za ta faɗi sai ka farka.
To, ya ce ba a sallah sai lokacin da rana ta zo faɗuwa, sai lalura ta sa mutum ya bacci, sai ya tashi gab da lokacin da rana za ta faɗa. Nan akwai ƙauli biyu. Hadisi ya ce man nama an salatin aw nasiyaha falyusalliha idza zakaraha, falyusalliha idza zakaraha. Mutumin da ya bacci ga sallah ko ya manta, to da ya tuna wannan lokacin da ya tuna shine lokacin ta, sai ya sallanta a wannan lokacin. To amma aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a aikace ya nuna mana ba a yin haka, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sahabbai sun yi bacci bayan asuba har lokacin da rana take fitowa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, kar a rama, asuba ce ba za a yi ta, ya ce kar a yi, a ɗan matsa tukuna saboda rana tana fitowa akan ƙahon shedan, a matsa ranan ta gama fitowa sannan a yi sallar. Wannan yasa wasu malamai suka ce har ta lokacin ɗin ba za a rama ba a lokacin, sai an jira ranan ta gama fitowa ko ranan ta gama fadawa sannan a yi, ba lokacin da take cikin fadawa ko lokacin da take cikin fitowa ba. To amma kuma wancan su sun dogara da wancan hadisin ya yi sallanta a lokacin da ya tuna ta a matsayin ko lokacin da ya farka kenan bacci a matsayin hujja, a kamar yadda yake dai duka a cikin ingantattun hadisai muttafaqun alaiha. Akramakallah.
Alaga
Na'am?
Na ce da hadisin da kuma aikin manzon Allah ba su ci karo da juna ba.
Aiki Ba su ci karo ba, amma ba lokacin bayani. Kai bi ni bashi gobe lokacin karatun Sahihul Bukhari in Allah ya zan bayani, ko ranar Alhamis a insha Allah in mun zo. Babu karo, illa dai wasu sun yi tarjihi ne. Akwai wanda suka yi jam'i ma tsakanin hadisan, suka ce ai wancan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ayi ne saboda wajen ba saboda lokacin ba, saboda zaka ji ya ce inna hadha wadin fihi shaytan, saboda haka a bar wajen ne ba a bar lokacin ba. In na sami lokaci zan yi bayanin da ya fi haka faɗi. Akramakallah.
Alaga bata.
Na'am?
Ɓarawo, ɓarawo, ɓarawo.
Ba fa na ji wannan abin kawai ba ya sa a ji.
Na, alaga bata. Na'am. Ɓarawo ne yake taiwa mutane sata aure irin aure ne yana ha'intar mutane, amma an yi a gano shi ba a gano shi ba.
Na'am. Na'am.
Sai Allah ya sa wani mutum ya gan shi lokacin da wani ya gan shi.
Sai Allah ya kawo mene? To,
To wanda ya gan shi sai ba da shawarar cewar zai iya mishi irin bayyana wannan bayan ya ɗauki abun a kama shi a mai irin wulaƙancin da ake ɓarawo an kama shi da kayan sata.
da Allah wani ya faɗa min abin da yake faɗi, wani ya ɗaga murya da maganarsa.
Na?
Ai duk na ji wannan, sai wani ya gan shi, to wanda ya gan shi mene?
Yawwa. Kana tana fahimta ko? Sai ka bayyana mata.
To ƙarasa.
A'a, ya ce sai wani ya gan shi, kana akramakallah ka ji ni.
Wanda ya gan shi sai ya ce kamar shawara ce bayar zai bayyana shi kamar na?
Wanda ya gan shi zai iya bayyanawa?
Zai iya bayyana irin wai a kama hin na a mai irin yadda ake ɓarawo kamar wulaƙanci a doke shi a fatse.
Ya fa wulakanci, ai wajibinsa ne ma ya bayyana, hisba ne, wajibinsa ne.
Yau wato to shi ne dama abin da ke na'am.
Eh, wajibinsa ne. Sallu ala nabiyil karim.
Ya ji ma yana cutar mutane.
اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وصل على سيدنا محمد في الآخرين وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الله أكبر.